Subhanallah, ga direba makaho. Zai ja motar kuma sannan zai tuƙa sa makaho. Ga direba makaho. Subhanallah, inna lillahi, zai kai su yabansu. Fitilar sama kawan ta zarce dukkanin a hasashe. Direba makaho, direba makaho. Ya daina barin gashi ya koma tuƙin mota. Shi direba makaho. Ya daina barin gashi ya koma yana jan mota. Direba makaho. Ranar nan. Fitilar sama kawan ta zarce dukkanin a hasashe. Direba makaho. Direba makaho. Ya daina barin gashi ya koma tuƙin mota. Shi direba makaho. Ya daina barin gashi ya koma yana jan mota. Direba makaho.
Kwarin mabuga zan sauka ai nan.
A ni kan tudu za ni.
To, gidan su Malam Sale?
A eh, Malam Sale mai goruba.
Au. To, kware ko an ce an yi sha'ani ko a gidan nan.
Shata kwana yana rawa. Ana waƙa.
Kai.
Baka ga budiri ba.
Ya ta ne je gidan?
Eh, shi ne ya je.
Aka budiri.
A ila ila ai yanzu a mawaka yaron nan Gwanja ya zama hata.
Madalla, Allah sanya alheri.
Ai in kana neman waƙa ta tafi waƙa, budiri ya tafi budiri.
Eh.
Kai ni ba kawai mun Allah da in Allah da in biki na ya tahi.
Eh.
Ko mota ɗaya mun sayar mun ɗauko yaron nan.
Mu ma za mu zo.
A'a, yaron nan Gwanja ba?
Eh.
Ai baka ga bakin sa ba wawan keke.
Kai kai.
Ai waƙar ce a nan.
Ka ce kai ka san shi ma.
A'a, ina jin waƙoƙin sa ai.
Wato Wai tambaye ka mana.
Ai shi ne ya ta yanzu. To.
Kwandakta.
Na?
Ashe bakin wawa keken basira ce a ciki.
A'a, ya kaji waƙar ma la ilaha illallah Muhammadu.
Ashe abun da ba kama hannun yaro.
Kwarai ƙwarai kuwa.
To a kwandakta.
Eh, ina jin ka.
Idan kuka samu wuri Ni akan tudu zan sauka.
An samu guri a nan zai sauka.
Kan me?
Kan tudu nan.
Waye zai sauka, mutum ɗaya ko dukan ku?
A mutum
ɗaya ne.
To ku duk mutum ɗaya.
Eh, ni kaɗai ne.
Ai sai ka ga yadda wuri saboda ka san shi makaho ba gani yake.
Ba gani.
Ba ya gani.
Kana nufin kai makaho ne?
Ɗaya, ɗaya, ɗan lalubu burki.
Wai tsaya, kana nufin kai makaho ne?
Eh.
Makaho.
A ya wuce wani.
To kwandakta. Tsaya tsaya da shi.
Ah, ni ma yadda hakan take ai.
Kai makaho ne?
Eh, ni ma din ba ganin nake ba haka.
La ilaha illallah.
Dan Allah direba. Dan Allah dan annabi ka tsaya.
Kamar yan tsaya kawai.
Kai wa Allah
Kawa Allah kawa ma'aiki ka tsaya.
Wallahi sai na kai.
A don Allah ka tsaya.
Wa za ka sauke don a. La ilaha illallah. La ilaha illallah wayo. Wayo.
Direba.
La ilaha illallah. Wayo.
Dan Allah.
Wayo. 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 Wayo.
Tsaya, tsaya, tsaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi kenan, shi kenan an maimaita. Kan amma gaskiya.
La ilaha illallah.
Shi kenan an maimaita da. La haila. Shi kenan an maimaita da. Ya.
Wallahi
Zo nan,
ai wallahi ba zan ba. Wallahi ba zan
Na wani.
Kai ga shi ma
Wa, ya, kan na ruwa.
Kusa.
Kai ga shi ma kai ga shi ma La ilaha.
Ya? Wai, wai. Ya?
Yawa.
Wai, wai.
La ilaha illallah.
Ya? Ya?
La ilaha illallah.
Na, ina, ina.
Tsaya, tsaya, tsaya.
Ina.
Tsaya, kar ka ji ciwo, tsaya, kar ka
Ina.
Kai
Ya?
ji ciwo.
kai
Tsaya,
Ta ina.
kai ji ciwon mama.
tsaya, tsaya.
Wai, ya?
Kar ka ji ciwo.
Ya?
Mutum ba ka gane.
Ina aka da mutum.
Kai
Ya?
Gashi nan kana takawa.
la ilaha illallah.
Gashi nan kana takawa.
Kai kai makaho. Kai makaho.
La ilaha illallah.
Kai makaho mutum ka
Ina ilu.
Waye ilu?
Ilu direba na ilu.
Direban da muka shigo?
Ilaha illallah. Ilu.
Wallahi mu fara dukan sa.
Ai gaskiya.
Mu fara dukan sa. Mu fara dukan sa. Mu fara dukan sa.
Wai wai.
Wai wai.
Kai kai. Wai wai.
Zai gudu ba.
Wai wai. Wai wai. Wai wai. Wai wai. La ilaha illallah.
Ya ba da
La ilaha illallah. Wai wai.
Tsaya ba Allah, tsaya ba Allah. Tsaya. Kaka ji ciwo, kaka ji ciwo.
La ilaha illallah.
Ka gani ko? Ka gani. Kai, wa da ake baya motsi. Ba motsi ka kashe mutum. Wallahi ta ku ta kare.
La ila.
La ilaha illallah.
La ila.
Matacce, jauro matacce ne.
Matacce ya mutu.
Za a ban mu da gawa ne. Tunda ba za a ban mu da gawa ba. Ni ka gana yana.
Daman ni kwarin mabuga za ni. Sai an jima kafa mu ji mu gani. Kada mu ji mu gani ba ruwana.
Kon Allah. Kai, da tura za ka hello.
Ina baturen makaho.
Gani.
Kana burge ni.
Ai mana addu'a ko.
To, sallu ala nabi. Mu karawa annabi, ka san annabi shine fiyayyen halitta.
Eh wallahi.
Eh, kuma Allah Ubangiji ya sa mu ci gaba daga cin albarkar, mu ci gaba da cin albarkar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Amin amin.
Kuma allazina yaquluna la tunfiqu ala ma inna rasulullah hatta yanfiru wallahi kala ana zamatu walakin almunafiquna la ya'lamun laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizan alayhi ma anantum harisun alaikum bil mu'minin. Kaza na kira mu'minai bil mu'minin ɗin nan alaika sai kaga ana taban kuɗi.
Allah za ka koya mu.
Eh. Wato ra'ufin rayan fahimta lofa qul hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim wala hawla wala quwwata illa billahi al-fatiha.
Ina malamin makaho kuma bature.
Eh, ga nan.
Kana burge ni.
Ya.
Na gode. Na gode.
Dan Allah kun ishi mutane da surutu, ku tashi ku tafi, mun gode.
Ta tura iwa vibration.
Zan ma jagora ɗaki ko?
Jame?
Jagora ɗaki ko?
Bana ai kuma hidda ita ta mun.
Kana na amini na?
Ganan.
Miƙe.
Gaya masa.
Doya. Baurin nan ka haɗa ni.
Takke kan bala'i. Kai na foda uku ina sha.
Yau yau
Ai tun kan asara na ana cewa an bani ni ko na fara shan
Yau wato ta gane ta gane.
Ai za ta gane shayi. Za ta gane baya riƙe ciki ruwa ne shayi.
Ta tura Dubai Dubai.
Yawa.
Kar kai wasa.
Gwanda da ka ƙara mu tunatar da shi.
Maka jagora ne mu tafi
Sai dai ka mun jagora zuwa kushewa.
Yawa.
Sai dai ka mun jagora zuwa kushewa.
A'a, in kai ka ɗakin amaryan mana.
Ɗakin mallakin ta ne daga All right.
Okay. You are I kuru-kuru.
Yes.
To, thank you.
Eh, ni ne.
Thank you. Kai, ka san ba abin da sadadde ku da riga na bar ku a nan ne gaba ɗaya Hausa ba san ta nake ina yi ba. Yawa.
Ban kaza ta, ban kaza ta.
Yes. To yanzu amarya ta raba mu kenan.
Ai yanzu na zama mallakin wata ai. Yanzu ba mallakin ka ba ne ni. Sai na fito za mu hau titi idan an biya min addu'a da aka yanzu na daɗa riƙewa. To sai ka zama muna abokin tafiya. Yau. Tunda har Allah ya yi ikonsa ita ce kaɗai abokin rayuwa da ita za a yi komai kai ka hakura ka rungumi kaddara.
Eh, gaskiya.
Allah ya kama ta.
Follow me bamba bamba to bamba.
Yes.
To. Shi kuma ba tuwo ba bare in ce in ka rage mai gida.
Aisha, Aisha, Aisha. Mallaki na ne dai baka da iko da shi.
Ku tafi maza ku je kun ishe
Amarya sabu John.
Dan Allah ku je.
Ilimin kawo.
To Allah ya raba da wahala. Eh, Allah ya raba da wahala. To, amarya. Ɗebo mu ruwa mu je in gabatar da sallah, in yi alwala in gabatar da sallah, sai mu zo mu yi sallah gaba ɗaya ko?
Ni na yi sallah ta ai. Tun a hanya nake sallah.
Tun?
A hanya.
Ban taɓa ji ba, dan ni ko li ban san shi yana sallah a hanya ba. Taɓa ji. A an fara a gidan kuke. Eh, wata irin tagwali ta kan ba. In taimakan to ni da ruwan na hitawa. Yasa na zo na zauna daidai inda ban ɗaki yake, na san cewa da na tashi ba ya mun jagora ba. Daga ƙofar ban ɗaki kuma dama na san ƙofar ɗaki. Tunda ai mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo.
Ƙaryar ware-ware dai ai ta ƙare ko? Na ruwan Allah. Ba abin da damu Ubangiji. Duk duniya ku zama Fir'auna ba za ku rage shi da komai ba. In kuma za ku zama annabi to ba fa da abin da za ku daɗe shi. Ba ruwan Ubangiji. Sunna ta Muhammadu Rasulullahi ce, mu kuma ƙaunarsa ce ta sa mu kai raya.
Ilima kawo ga ilima kawo shi bararsa daban take, lamarinsa daban yake, yawansa daban yake, ma'aularsa daban take. Shi ilima kawo, ilima kawo, ilima kawo, makawo, makawo, ilima.
Ƙauna, ƙauna mai daɗi, Allah ya bar so, kuma ina tabbatar miki. Duk ya ƙwazon da zan yi yau in ja ra'ayinki zan yi. Yau in Allah da na ja ra'ayinki.
Shi ilima kawo.
Wayo! Wayo Allah! Wannan riya ba ya zigi bace, ba ya zigi bace, ba ya zigi bace. Wannan riya ba ta da mutunci. Ba ta san arziki ba, ba ta san daga inda arziki yake ba, ba ta ga arziki a gidansu ba, ba ta ba arziki a gidansu ba, ba ta ba da arziki ba.
Kai ai kai ɗan arzikin ne.
Ba ta san arziki ba,
Kaɗan ma ka fara gani. Kaɗan ka fara gani.
Yana yi a wani gida, Wani gida, sai ta ga arziki a wani gida.
Kaɗan ka fara gani.
Ba ta ba arziki, yarinyar nan ba ta ba arziki.
Kaɗan ka fara gani.
Ya kai.
Sannan zuwa baba.
Baka da.
A baka da.
Ina gajiya. A ayu ai ban gane ka ba. Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Ya gidan?
Lafiya kalau.
Madalla.
Dama abin da yake tafi da ni. Wallahi wata matsala nake ciki.
Subhanallah, lamarin kuɗi ko rigima ka ɗauko?
A ba ta kuɗi bace ba. Kuma ba ta rigima bace.
To me faru?
Ba wani abu ne illa aure suka yi min. To kuma ta addabe ni. Ta hana ni sakat.
Ayya, kace shi yasa kake cikin bala'i.
Wallahi kuwa.
Kwanakin baya na hango ka ina ta magana. Ashe a cikin ibtila'i kake.
Gaskiya.
Ai duk mutumin da yake cikin ibtila'i da matarsa, ai ba kwanciyar hankali. Ba kwanciyar hankali. Amma kwantar da hankalinka.
To baba.
In Allah ya kai mu nan da kwana 2 zuwa 3, akwai yarinya a nan dallele yarinya, kyawun yarinya, zan baka aurenta. Za ka aure ta. Ta binni. Kuma abin da za ka yi yanzu, ita wacce ta dame ka, sakata.
Na sake ta?
Illa wala ka sake ta. In ka sake ta da kuɗin babanka da ni kuma ina jalabin ya ƙara fashewa sai a haɗa murfa juna asiri.
To an gama. Na sake ta?
Me ka sake ta mana. Ko ba gane ba?
Na sake ta shikenan baba ko?
Ka sake ta. Me kuma za ka yi?
A cewa kai na sake ta.
Ka sake ta.
Mati.
Sake ta.
Hello? Ke na sake ki saki 3 da kayo bani baki. Na sake ki saki 3. Ki kwashe kayanki ki ban min gidana.
Baka burge ni ba.
To.
Baka burge ni ba. Ai da sai ka je ka casa ta. Ka samu ka karya ta ma wallahi.
Baba hakan yayi ko?
To ba yi wallahi.
To.
Ka je ka gama duk abin da za a yi.
Shikenan.
Duk abin da ke ciki kuma sai ka zo mu shirya.
To.
Eh sai mu haɗa ƙarfi da ƙarfi.
To shikenan.
Ko ba gaskiya ba? Eh ka san A ayo na sani ai.
in dukiya ce ba matsala. Mahaifina ya tara.
Na sani ni ma ga nan zuwa. Ga nan zuwa ni ma.
To shikenan.
Ga nan ni ma.
Na gode.
Eh to madalla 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 yaro ga yaro ne wara san buɗe maka ne wallahi. Ni ma nan na fara shigowa. Yanzu abin da za a yi kantin kwari zan je ko in je kyam in samu kamar shago guda 6. Eh ni ma laftaka a ciki. Allah wallahi in samu hakurin maka in gabza kawai. A dinga ya alhaji ina
Kaji abin da ya faru game da wannan yaro.
Kai, abu bai yi daɗi ba.
Ni ma ban san ruwan zafi ba ne ba, ranka ya daɗe.
Kuma yana ki daga baki ki ga yayin labai magana.
Ranka ya daɗe, ban san ruwan zafi ba ne ba. Kuma matsa min ya sai na ɗauko mai ruwa ya shiga ban ɗaki. A garin sauri na je na ɗauko mai ruwan zafi ban sani ba na bashi.
Amma dai ina ganin a cikin harkan nan akwai ganganci Malam Musa. Ya kamata ka yi wani abu.
A'a, ni zance na fa guda ɗaya ne ranka ya daɗe.
Allah ya taimake ka. Kawai a raba auren Ilu da yarinyar nan domin wata ran mai gaba ɗaya za a haihuwa da kayan ciki.
Wannan ya shige wai Malam Musa, amma abin da kai ka zo kake faɗa mun saboda ka raina ni. Yanzu wannan kai wannan ƙarama aika-aika ce. Da an yi aika-aika babba da yanzu duk garin nan da yanzu jami'an tsaro suna nan su ne mana tsaro.
Gaskiya ne ranka daɗe.
Ko ba haka bane?
Kwarai kuwa.
Eh?
Haka ne.
To a yi haƙuri a mayar da ita gidansa ta kashe shi ko?
To manufar kenan.
To dai ina ganin ni wannan aure raba shi zan yi.
Kawai.
Shi kenan.
Malam Musa ko kai me kace?
A'a wannan yayi daidai fa.
To ni dai ina da magana.
To yi magana.
Allah baka lafiya.
Sannu.
Ko ma menene dai ba abin da yake damun samuwa sai watan bakwai. Ko me ya same ta shi yake ja mata.
Haka ne, haka ne.
Ni a tatawa. A tawa ta wawa. A tawa ta masoyi na ƙwarai da gaske. A taimake ni, a yi mata nasiha ta gane martabar abin da ta yi. Ta gyara halinta mu koma mu zauna ta yi jinya.
Kake yi wa mutane zancen shamuwa watan bakwai ne ya ja mata, me yasa bata shiga kogo ba?
Kwarai ko.
Kaga shakkenci yanzu da gaba ɗaya ta babbake maka ai da baka faɗi haka ba.
Kwarai ko, ƙwarai ko.
Ranka ya daɗe, ni abin da nake so, nake roƙon a taimake ni.
Eh.
A yi min.
Na'am.
Tunda ina gaban hukuma ba zan iya aiwatar da komai ba.
Wannan ya shige wani.
To ina roƙonka, ina roƙon mai gari dan Allah dan annaba a raba auren nan. Haihata haihata.
Ilu.
Gani.
Ka saki yarinyar nan ba abokiyar zaman ka bace.
To ne in sake ta sai ka ce tinkiya kuma?
Akwai matsala zaman ku kai da ita.
To zan bi umarni baba, na sake ta saki ɗaya.
Kai ka ci gidanku saki ɗaya ka kewaya. Allah ya taimake ka.
Eh.
Uku zai zuba mata rikis.
To ka ji abin da mahaifinka ya faɗa. Saki uku za ka yi mata rigis, haihata haihata.
Yallaɓai, ai abin da wannan yaro ya faɗa yana dubayya abin da addini ya ce. Yin saki ukun nan illa ne. Daga baya sai ya dawo idan kuma yana son nata ya zo ya samu nadama.
Malam Garbati, abin nan saboda ba kai ya shafa ba ni ya shafa. Kake faɗar haka.
Haka bane malam.
A'a.
A malam.
Yallaɓai.
Yanzu da kace abin da Allah ya ce.
Na'am.
To, ai Allah ya ce a yi saki, amma idan da ƙwara. Kuma Allah ne ya ce idan aka yi saki, ko da da gaskiya al'arhi gadansa na al'arhi na mulki sai ya girgiza. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
To, wannan tsakaninka da Allah babu ƙwara, ka dubi fa yanda yake tafiya a sutale.
To ƙwara guda nawa ga yaro dai harka a.
Ina zuwa Malam Musa, da ta zo da ƙwarar kwana ya za a yi.
Na ranka daɗe.
Ina jin ka.
Wannan abin da aka yi shine daidai.
Na'am.
Saboda ce ta yi rayuwar bawan Allah nan za a yi. Da shi da mahaifinsa idan aka yi haka an cece su, an ceci addinin musulunci.
Shine
Ba san me zai ya dawo ba.
To, shikenan.
Kai mata uku.
Baba zan bi umarninka. Na ƙara mata ɗaya.
Kai ka ci gidanku. Ka kewaya. Uku za ka yi mata.
Ilu. Saki ɗaya bai ba, saki uku za ka yi mata cif cif jimilla a wannan gurin ba tare da ka tashi ba.
A to wannan shi ne.
Ka ji abin da mai gari ya faɗa. Ka ji abin da mai gari ya faɗa.
Gara ku rabu da ita haihata haihata.
To, saboda ta ɗan fara jin raɗaɗin al'amari. Ba san wata zuciya za ta je ta riska nan gaba ba. Ba saboda tunani za ta je ta yi ba na ƙara ɗaya.
Kaga. Ai uku nan da mai gari ya ce sai ka dire.
To, ka ji abin da ta faɗa da bakinta?
To Allah ka gani ba a cikin fushi zan yi sakin nan ba. Kar ka darrabe ni da ƙarin ƙauna fiye da wata na yi a baya. Ka darrabe ta ita ta ga zuga da saki uku.
Alhamdulillah. Shi ke nan an wuce gurin. Amma da ka tsaya kana wani kewaye kewaye kana tsagina gini.
Shikenan.
Kenan.
Allah Allah ya daɗa sutura.
Yaro ya ce
Shikenan.
Allah ya daɗa sutura, godiya nake.
Amin.
Amin Malam Musa.
Godiya nake yi.
Ranka ya daɗe.
Na'am, ina jin ka.
Abin da yake faruwa.
Ne.
Kai ba a ɗaga mai gari hannu.
Na ɗauki waya na kiraye mahaifinmu baya nan. Na gaya masa duk abin da ya faru.
Baya gari?
Baya gari.
To, ina jin ka.
Na gaya masa duk abin da ya faru. Sai ya ce yana neman alfarma a yi haƙuri, amma idan ya zo zai zo ya ba da haƙuri da kansa.
Yana neman alfarma.
To kaji. Abin da nake so yanzu.
Allah ya taimake ka.
Ku shaida.
Allah ya taimake ka.
Kai Malam Musa, magana ta ƙare.
To. To.
Kai da yaranka.
To Allah ya albarka.
Kuna iya tafiya.
To.
Ita kuma yarinyar wannan tunda mahaifinku ne ya tsaya yake ya kafe ya aura mata abin da ba ta so, to a gaba ma zai kuma yi mata haka.
Kama shi.
Yanzu kafa ta kafa ta za mu koma a gidana, za ta je ta zauna ta idda, kuma sai na kafa mai shaidu wanda dole ne sai wanda yarinya take so.
Wannan ya yi kyau.
Ka ji abin da mai gari ya faɗa.
Buri a buri yayin fa kama da mutum.
Wannan ya yi.
Ni na san za a rina an saka wani mahaukaci.
Malam lafiya na ga kana kallo na?
A lafiya ƙalau. Ta birni ko? Na san da ganin ke ce ‘yar uwa Harira ko?
A ina ka san sunana?
Jiya na zo nan mun yi magana da mahaifinki. Muka yi magana da shi zai aura min ki, har ma dalilin haka na saki matata.
Lalle kai mahaukaci ne. Kawai dan wani ya baka shawara sai ka saki matarka? Karkari dai ka ce dan ba ta son ka ka sake ta ko? To ni kana da dahir a kaina cewa ina son ka, to wallahi tallahi ba na son ka mala.
Kin ga dakata, dama ba wajen ki na zo ba. Na zo wajen mai gidan. Ke in baki san ni waye ba, shi ya san waye ubana a garin nan. Na zo mi magana da shi tsakanin attajiri da attajiri. Ba wajen ki na zo ba, wajen sa na zo kin gama. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Hajara. Yawwa, sani. Yawwa. Bacci kike ne? To, wannan yarinyar da yake gani. Yanzu yanzun nan aurenta ya mutu akan wani hargitsi da ya faru. Saboda haka ni kuma na ga bai kamata na batta ta koma gidan mahaifinta ba, domin in tana can zai kuma yi mata auren dole. Kina ji ko Hajara?
Ina jin ka.
Saboda haka na kawo ta za ta zauna a nan gidan. Idan ta zauna har Allah ya sa ta gama idda ta samu miji, sai ta aurenta, shikenan an wuce wuri.
A wani gidan?
Nan gidan mana.
A nan gidan? A nan gidan? Amma kai da kanka ka san bana cin naman kaza, bana cin naman akuya, bana cin naman sa. Duk wata nama inda dabba ta mace ne ban ci saboda ban son kishiya. Ka san da wannan ko? Ka ɗauko mace ka min cikin gida? A nan gidan? To ba zai yiwu ba.
To yanzu Hajara, wannan duk magana taki da kika yi, menene alaƙarta da zance na ko da maganar mu da magana da na zo da ita ta wannan yarinya?
Kaga ba abin da ya shafe ni, ba abin da ya shiga jikina, ba zan karɓe ta ba. Ba ta da gidan uba ne? Ko ba ta da gidan uba?
Tana da.
To ta koma gidan ubanta.
Ranka ya daɗe. Ka yi haƙuri, na ga kamar zan kawo maka tarzoma cikin gidanka, ka bar ni in koma gidan mahaifina.
Ki yi shiru na ce ba da ke ake ba. Ina Hajara?
Ina jin ka.
Kin san babbar kamata a garin nan, ni ne mai garin garin nan. A ce na yi magana biyu, ban yi daidai ba. Abin da nake so da ke, zan nemi alfarma. Wannan yarinya tun daga yanda muka yi a fada kuma mutane suna ganin kimata. Zan sa a nemo mahaifinta, zai zo zai zauna mu yi magana a daddale in kafa shaidu a kanta. Lalle in ta koma gidan ba zai aura mata wanda ba ta so ba. Saboda haka daga yanzun nan da nake magana nake so ki bani dama har a nemo shi.
Kaga dakata.
Na kasa fuskantar maganarka. Me kake nufi tukunna?
Daga yanzu ɗin nan zuwa la'asar sakaliya.
La'asar sakaliya?
Kwarai da gaske.
A yi mai la'asar sakaliya?
Sai in sa a nemo shi, domin yanzu ya fusata ya bar garin ba baya cikin garin. Duk inda yake sai a je a nemo shi ya zo mu zauna a yi magana a daddale a gaban jama'a ta koma gidansa, lalle ba zai kuma yi mata abin da ya mata da ba.
Karfe nawa kenan?
To yanzu dai gashi ƙarfe 10:30 zuwa kaman awa 6 kenan da ɗan mintuna hakan.
Kaga, ni ba wannan zancen nake maka ba, zancen wannan yar nake maka da bar gidan nan shine magana da nake maka akai.
Haba Hajara, kin taba jin an yi cika uku rigis an koma sai ka ce a garin Arna?
To, bari ka ji. Na baka awa nawa? Awa 6. Awa 6. Ka tabbatar ta fita min a cikin gida. Saboda bana ƙauna in buɗe ido ganin awa 6 in ganta a cikin gidan nan.
Ranka ya daɗe, na ga kamar ba ta so, kamar da ni gidan mahaifina kawai.
Ba magana ki bace ishu.
Ka ji wani gulma da munafurci.
Yanzu dai tunda kin bani awa 6, na gode. Sai ta tashi ta shiga nan ɗaki.
Wani ɗaki?
Nan mana.
Ɗakin naka? Ɗakin naka? Allah ya sawwaƙe. Ta shiga ɗakin ka? Wallahi ba zai yiwu ba.
To ina za ta?
Ta tafi ɗakin baƙi da na soro.
Birgami?
Nan kuwa, nan na bata.
Bari mu je in kai ta sai in.
Eh? Ka nuna mata me? Zo ka wuce mu je ɗaki, ina da magana da kai.
Ke, ke, da ke nake. A je a min shara, share min gida tas.
Kin yi kaɗan. Kin yi kaɗan wallahi tallahi kin yi kaɗan. Ke ni ba ganin mutuncin ki nake ba, bari in gaya miki. Bale ma ki yi tunanin cewa zan miki shara. Ke da kika sanadiyan barin mahaifiyata gidan sannan ki ce zan miki shara, kin yi kaɗan wallahi. Kin yi kaɗan.
Idan baki share ba kina nan zan sa tsoho zai share min gida tas.
Ya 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 ya
Ina ruwana wannan ke damu.
Kamar dai yadda na faɗa miki haka nake so.
ya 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 aka yi ne?
Ayyo. Wallahi babu kuma ina dai ina ka san zancen mata.
Ana ba ya buya.
Daga harshe ake. To shine muke tattauna da ni da ita, ka san shawara tsakanin ya da uwa.
Haka nake so. Ƙwarar dole dole sai abin nan.
Wallahi.
Ina ta bani.
Gata.
Gani baba.
Maganar yaron nan da ya kawo zancen aurenki wanda na haɗa ku da shi, to fa ya zama mijinki, za a ɗaura aure.
Taɓa. Wallahi baba ba zai yiwu ba.
Eh,
Wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Gidan baba Alhaji zan koma.
baba
Wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Taɓa.
gidan baba ƙauren maka za ki koma, ba baba Alhaji ba. Ki koma gidan baba ƙauren maka. Ke ki fita ki ido na wallahi.
Wallahi tallahi baba ba zai yiwu ba.
To
Wallahi ba zai yiwu ba.
Za mu sha biki ashe a matsayina na uwa.
ina kiki? Wannan yarinyar zan maganinta. Kuɗin nan suna zuwa. Zan sa a rushe gidan nan gaba ɗaya. In kiga an tantsama gini.
Shi kenan.
Eh, yanzu ke ma abin da zaki gidan ku can, gidanku ki aika katti su rushe shi.
Eh. Ƙarti su rushe mana gida.
A to a gina.
Baban mai kwana a ina?
A ginawa za a yi sai su dawo nan.
Oh.
Su dawo nan.
Oh.
Ki aika da su goben Allah ya kai mu. Ki sa a rushe. Inda
To shi kenan.
makota ma a hatsina su duk a rushe.
Baban su ya kwana a cikin wannan.
Ya ta kin ji dai.
Naji.
Yawwa, makota kuma shi ma a rushe, su rushe gidan duk a rushe. Ke ko ba ka so ki aure, ki aure shi wallahi.
Da ke da babanki duk sai na yi maganin ku da ɗaɗɗe.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.